To, la shakka Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. A sai tasiri da waɗannan da suke da shi na lalata tarbiyya. To zan so a ci tambaya ta ƙarshen nan mu ɗan samu wanda za su ɗan ba mu abin nan kai, shine mafita. Tunda an riga an faɗa, yanzu kan ba shakka matasanmu lalacewa dai mun yadda cewa waɗannan kafofin sadarwa sun lalata mana. To me mafita? Malama ta fara ba da nata wanda la shakka yana ciki, wanda insha Allah in muka ji za mu abin nan. Wace ce za ba? To ga wata, ga wayansu can baya su har tashi suke yi. To da sauri sauri baraki kar minti 2, minti 1 za a ba waɗancan ma minti ɗaya.
Dukansu?
Minti ɗaya. Minti 1 malama.
Wa alaikum salam.
Addu'a shikenan, jazakillahu khairan, jazakillahu yayi addu'a. Na'am.
Kalli, kalli. Ga wata mai ja ta wannan ɓangaren.
Akwai wancan har tashiwa take, wancan da take daga hannu ga can baya sama. Minti 1, minti 1. Wa alaikum assalam. Na'am. Mumtaz.
Wace ce malam kace ɗazu?
Eh, tana gata can, wancan da take ɗagawa yanzu. Za a kawo maki minti 1 sai a ba wancan. Wa alaikum assalam.
Abu ne ya fi tasiri ko wanne ne mutane suka fi amfana da shi? Ina ganin wannan yana da alaƙa da shi mutum a karan kansa. Wani ya fi jin daɗin TikTok, wani Facebook, wani WhatsApp, kowa an bambanta a wannan. Sai kuma magana ta mafita da tasiri da malam ya yi, tabbas suna da tasiri, don ko ni a karan kaina na shiga wani WhatsApp group, sai na ji an tura muƙaddimar tafsir na Sheikh Albani Zaria rahimahullahu ta'ala. Sai na ji a ciki yake cewa a muƙaddiman da ya yi, ya yi dogara da wani littafin wata malama Dr. Munira. Sai yake cewa mata ƙalubalen ku, ga ta mace ce har ta rubuta littafin tafsiri, amma ke kin gagara haddace Alƙur'ani. Wannan maganar da na ji shi ne ya zama dalilin da ya sa har na je ni har Allah ya sa ni ma na haddace Alƙur'ani.
Masha Allah, mumtaz. Wannan janibul ijabi kenan.
Minti 1 ya wuce.
To barakallahu, sai wancan ki ba waccan ga ta can baya yawa.
Ita ce?
Eh, ita har tashiwa ta yi.
Ita shi ke.
Na'am. Akwai? Na'am. Mumtaz, wanne ne? WhatsApp da TikTok. To ana jayayya da ita ne.
A dawo da speaker.
Eh, shikenan, da WhatsApp da TikTok ta faɗi nata. Kuna ja da ita?
A dawo da speaker.
To.
Malama.
A dawo da shi.
A dawo da speaker. Ga mama na nan tana gama, a dawo da speaker nan. Alaikum.
Alaikum salam.
Yadda yawanci ake amfani da shi.
WhatsApp.
Saboda akwai group group da ake ta kamar duk kamar organizations ɗin nan duka suna da groups a WhatsApp. So za a tattauna, za a yi abubuwa, duk abin da za a yi a ciki ake yi. Sannan kuma mafita dai kuma abin da nake ga in za mu ɗora wa yaran nan kawai tsoron Allah.
Mumtaz.
Shi ne kawai zai ba mu mafita a cikin wannan al'amarin.
Mumtaz.
Ya wuce ne kowa.
Gaskiya ne.
Shi ne a dasa musu kawai tsantsan tsoron Allah, tunda za su kwana su kaɗai, za su tafi garuruwa su kaɗai, za su je makarantu su su kaɗai. So shi ne kawai mu dasa musu tsoron Allah kuma ya shigo cikin lamarin.
Mumtaz, mumtaz.
Ala za ka rufe ne?
Eh,
Minti 3 ya rage maka.
To alhamdulillah, la shakka mun so a ce an samu dama kowa ya faɗi don muhimmancin irin waɗannan abubuwa mu samar wa kanmu mafita. To gaskiya abin da Hajiya ta faɗa a ƙarshe, wato yadda za ka yi ka gina al'umma, ka cusa wa 'ya'yanka tsoron Allah, saboda duk yadda kake da tarbiyya gidanka za su fita waje, za su faɗa wani guri. Annabin Allah abin da ya shagaltu ya gina sahabbansa, ya gina su da tarbiyya. Ba Ka'ab bin Malik, tare da wahala da ƙauracewa da aka yi masa a Madina, sarkin Kasan, kamar a ce shugaban kasan America ya turo ya ce, "Ke tunda an matsa maki a Nigeria, ki taho kasan mu kawai." Amma saboda sun san ƙasar kafirci haɗari ne game da aƙidar su, yana ganin musibar wannan ya fi masa musibar zama da yake a Madina ba wanda yake masa magana. Saboda haka cusa masu tsoron Allah da cewa duk abin da kake Allah yana ganin ka, shi yasa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ki nuna masu ba za ki fa zama lauya a gaban su ba, kuɗin ki duk daɗi ranar tashi kiyama ba abin da zai magance wani sai dai abin da kika yi. Saboda haka kin kaɗaitu, ki san ba za ki ɓuya wa Allah ba. Allah na gani, Allah yana ji. Qad ahata bi kulli shay'in ilma, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, da ire-iren waɗannan. Da nan za mu dakata, sai mai rufewa zai rufe. Wa jazakumullahu khairan wa shukran.
Allah maɗaukaki ya saka wa malam da alkhairi. A tambayoyin da ke hannunmu ba su da yawa, so ina ganin za mu ba su malam dama su amsa su, amma a taƙaice insha Allah.
Wannan ma wata tambaya ce ko?
Okay. Wannan mai tambayar tana cewa, akan makalla, wai shin a cikin addini akwai inda addini ta shar'anta cewa idan aka haifi yaro sai dai a bashi nono zalla har tsawon wata 6?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda yar uwa ta yi tambaya, tana so ta je a addinance akwai wani nassi ne da zo daga Alkur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake mana umarni yayin da muka haifi 'ya'yanmu mu ainihin hana su ruwa, mu ba su nono zalla har wata 6. To wannan iya sanya da fahimta ta babu a addinance da aka yi umarni kai tsaye kada a baiwa yaro ruwa sai bayan tsawon wata 6, babu wannan. Amma sai dai wato abin da wato masana lafiya suke mai ainihin wato faɗakar da al'umma a kansa na me na bayani da mahimmancin baiwa ɗa nono har zuwa tsawon wata 6 ba tare da ruwa ba. Suna kafa hujjoji da kan cewa a cikin nonon nan akwai ruwa a ciki, akwai abinci, shine abin da za ki sha shi kaɗai ki iya rayuwa, wanda ki mai a irin wannan lokaci na yaro, wanda duk abin da ake buƙata na abinci akwai a cikin wannan mai nonon. Saboda babu laifi idan mutum zai iya yi ya ainihin yi amfani da wannan shawara da mai ana ganin akwai amfani a nan gaba. Amma wannan bayan da kan cewa tilas ne, idan akwai takura, ɗanki akwai wahalar da zai sha wajen kuka da damuwa, kada a shiga haƙƙinsa, a ba shi ruwansa ya sha. Dukkan mu ɗinnan taya muka tashi muka rayu haka aka mana, ko akwai da aka masa haka kuma Allah ya raya shi ko? Saboda wannan wani ci gaba ne Wanda ya ga dama zai iya yi, ba ainihin wato haramun ba ne, ba kuma mai ainihin hanawa shari'a ta yi ba. Sannan kuma mai wanda ba zai iya ba, babu laifi ya zaɓi abin da ya gafi masa sauƙi na rayuwa. Allah su Allah ya raya mana su cikin albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, ana ganin wato wannan abu ne da akwai abin da ake ce al'adatu muhakkama ko? Sa'an nan idan bincike ya tabbatar akwai illa na haka ɗin, to wannan sai a ba da hujjojin da cewa bashi ruwa ɗin ga abin da yake haifarwa, da asalin ƙa'idan da annabin Allah ya faɗa lokacin da ya ga ana kilili wa dabinai ya hana. Daga baya aka zo dabinin ba su yi ba, aka gaya masa cewa hanin da ya yi shi yasa, sai yake cewa antum adra bi umuri duniyakum. Wato abin da ya shafi al'amari na rayuwa, akwai abin da watakila babu nassi ƙarara a kansa, amma bincike ya nuna cewa wannan abin yana da tasiri. In dai bincike ta tabbatar, to addini yana mai ya goyi bayan haka ɗin, kamar yadda malam ɗin ya faɗa. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Wannan ta ce, akan makalla, shin dole ne sai an shayar da yaro tsawon watanni 18? Sannan kuma wai da gaske ne in yaro ya sha nono da yawa yana zama wawa?
To wannan dai har yanzu akan wannan tambayar, a shi shayarwa an fawwada al'amarinsa zuwa ga iyaye. Walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu tsawon shekara 2, amma ga wacce take so. Saboda haka idan fa'in arada fisalan an tarada min tashawuri fala junaha alaihima. Idan suna nufin yaye ɗansu kafin shekara 2 ɗin suka yi shawara, to wannan babu laifi. Wata 6 ne kuka ga za ku yaye shi, ku yaye shi, matukar babu wani cutarwa gare shi. Wannan dama ce aka bayar, musamman wannan damar ta yi daidai da wannan zamani ga masu planning, saboda kamar planning aka bayar, kin ga za ki huta shekara 2 kina shayarwa, saboda haka akwai hutu. Maimakon ki je ki sha abin da zai zama miki matsala, to ku yi yadda za ku yi kawai shayarwar nan ku ja shi shekara 2 kin huta, sai a haifi yaro tsakaninsu shekara 3, kin ga an samu tazara na haihuwa. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Akwai ƙari a wannan? Akan makalla, wannan tana cewa, malam, tarbiyya na farawa ne daga aure ko kuma sai an haihu?
Tayyib, ita asalin tarbiyya kamar da kika tambaya tana farawa ne tun kafin ma auren. Tarbiyya tana farawa me tun kafin ma aure. A shari'a ta musulunci ana so tun kafin a yi aure ke ki fahimci wa ya kamata ki aura, ki samu mutum nagari wanda yake mai wato mai hankali, mai ilimi, mai tsoron Allah. Shi ma namiji ya samu mace mai tagari, mai tsoron Allah, mai ilimi, mai addini. To kun ga tun daga nan ake so mai wato tarbiyya ta fara. Ki zaɓi uba na 'ya'yanki, namiji ya zaɓi uwar 'ya'yansa ta gari wanda zai yi alfahari 'ya'yansa su biyo ki ke saboda tarbiyyar da ke da ita. Hakanan ke ma 'ya'yan kina so idan aka haife su su biyo ubansu, mahaifinsu, saboda me? Yadda kika gan shi a tsari, ke yayi miki irin wannan mutumin, in an haife shi kin haife ya kina so. Sai zama tun kafin mai aure tarbiyya take farawa, a zo a yi auren ta ci gaba tarbiyyar. Saboda ita tarbiyya kamar da malamai suka cewa salahul aba salahul abna. Idan kuka samu nagartuwa ku kanku iyaye tun kafin ku haifi 'ya'yan aka same ku da tarbiyya, to wannan tarbiyyar automatically tana naso ne, kuna haifar 'ya'yan sai su zama irinku. In kuma ba ku yi tarbiyya ba, kuka jira wai sai bayan aure za a yi tarbiyya, sai an yi haihuwa za a yi tarbiyya, to za ku bar ƙura da yawa a baya.
Wanda kun zo ko ba lalle ku iya tarbiyar ba. Allah ya samu dace.
Akan makalla, wannan tana cewa shin abin da ake cewa na ba a shiga tsakanin bawa da Allah Maɗaukaki ya shafi hadda arne? Wani arne mutumin kirki, ba wanda baya yabansa, kuma ya mutu ranar Juma'a, za a ce ba a shiga tsakanin bawa da Allah?
Hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wa annabin Allah Ibnu Juda'an, ta ce mutumin kirki ne, yana sada zumunci, yana ɗaukan nauyin marayu mabukata, yana duk wani abu na alheri, ya zo ya mutu kafin musulunci, shin yana da wani matsayi da lada a gurin Allah? Annabin Allah ya ce ɗan wuta ne. Bai faɗa wata rana Allahumma ghfirli ba ko rabbi ghfirli ba. Saboda haka wanda ya mutu ba la ilaha illallah ba kafiri ne. Saboda haka ba wani shiga tsakanin mutum da wannan, ban san wannan kalma ina ma aka same ta ba. Saboda haka wannan shine.
Zan mika abin magana kai tsaye zuwa ga shugaban tarayyar ɗaliban arewacin Najeriya da suke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina domin ya yi jawabinsa ta godiya a taƙaice, insha Allah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayena da kuma yan uwana ɗalibai, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu ƙarshen wannan program na daura wanda yau aka yi jarabawa ga waɗanda suke shiga aji, sannan kuma ya kawo mu kusan ƙarshen nishaɗat da muka haɗa, taro wanda yake na ilmantarwa da kuma ƙarawa juna sani da kuma ba da horarwa kan abin da ya shafi tarbiyya, wanda ya fara musamman ta ɓangaren mata da tattaunawa da ƙungiyoyin mata waɗanda suke kai kawo wajen ganin tarbiyya ta inganta da kuma a agaji da kuma a taimakawa waɗanda suke gajiyayyu. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan juhudi da aka yi, Allah ya sanya su a cikin mizanin wa'anda suka tsaye kan wannan abun, musamman malamanmu da suka ba mu lokuta masu tsada, suka wasu ma suka zo daga wasu garuruwa, hakanan irin su Dr. Shu'aibu babanmu, ya ba da lokacinsa, kusan ka iya cewa 24 hours yana tare da mu, ko dai a ji ana ta meeting ko kuma kai kawo kan ɗalibai ko abin da ya kama da haka, ala kasratul ashghal wanda yake da su. Allah ya sanya wa kowa a cikin mizaninsa. Sannan kuma ku da kuka sami damar amsa wannan gayyata da kuma wannan kira da muka yi, muna fatan Allah ya amfanar da mu baki ɗaya kan abubuwan da muka saurara. Lalle abin da ya shafi tarbiyya abu ne wanda yake mahimmancinsa ya kai makura, saboda gyaruwar al'umma baki ɗaya tana kan wannan tarbiyya ɗin ne. Sannan kuma malamai sun yi mana bayani kan mahimmanci na addu'a, saboda idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alaihi ijtihaduhu. Da yadda kika kai makura wajen amfani da dabaru na ilimi da dabaru na experience da kuma wayewa wajen ki tarbiyyantar da 'ya'ya, idan Allah bai taimake ki ba, baki nemi taimakon Allah kan wannan ba, to wannan ƙoƙarin naki ma kila sai ya zama sababi na bacin su. To don haka lalle a dage da addu'a. Ba abin da yara suke buƙata irin a musu addu'a tun kafin su zo da kuma bayan sun zo, a musu addu'a cewa Allah ya gyara su kuma ya musu albarka. Lalle haramun ne mace, mahaifiya ko mahaifi yayi wa ɗansa mummunan addu'a, wanda kuma asar ɗinsa yana da muni sosai kan yaro, ko da kwa a wani abu ne wanda yake na duniya, kamar yadda At-Tilmisani ya kawo cikin littafinsa da ya kawo da ya rubuta kan Akhbar al-Qadi Iyad, yake cewa Az-Zamakhshari, ɗaya daga cikin manyan malamai na lugha, wanda yana da mummunar aqida, sai aka same shi kafarsa ta cire, yana tafiya haka babu kafa. Bayan lokacin da ya fito neman ilimi, ya je wani gari da ake kiransa Bukhara, garin su Imam Bukhari kenan. Da ya dawo sai aka ga kafarsa ta cire. To ake tambayarsa, menene sababin? Mu dai mun san ka da kafa, amma meye sababin bayan ga har ka girma kafarka ta cire? Sai ke cewa sababin wannan ciwo da ya same ni, mahaifiyata ce ta min addu'a wata rana. Abin da nake tunawa, ina dan yaro dan ƙarami, sai na kama wani dan tsuntsu haka, sai na daure masa kafa haka. To da na kama shi, da na daure masa kafa, sai ya gudu daga wajena. Yana guduwa sai ya dan makale a dan wani abu.
To da na gan shi sai na yi farin ciki, na je na jawo wannan zaren da ya ɗan sauko ɗin nan, na jawo shi da ƙarfi, sai kafar ta cire. Mahaifiyar tawa tana gani na, sai abin ya mata ciwo, sai take cewa, "Kai ma Allah yanke ma kafa kamar yadda ka yanke masa," duk da ɗan ƙaramin yaro ne. To sai yake cewa wannan addu'a ɗin ita ce ban manta ta ba, kuma gashi abin ya faru gare ni. To ko da abu ne wanda yake na duniya, abu wanda yake na starsil, kamar yadda Malam Nuhu na same shi da farko yana faɗa, irin wannan zage-zagen da kuma wannan dukkan su ina iya zama addu'a. Manzon Allah kuma ya hana, kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Ahmad wanda Imam Al-Albani ya hassana shi, kan cewa kada ku yi addu'a a kanku ko kuma akan dukiyoyinku ko kuma akan 'ya'yanku, saboda addu'an za ta iya dacewa da lokaci na amsa addu'a, kuma sai Allah ya amshe ta, sai ya zama kai ne sababin wannan mummunan addu'a din. To Allah dai ya mana jagora kuma ya amfane mu da abin da muka ji. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, da sunana da kuma sunan wannan ƙungiya tamu ta ɗalibai masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Muna ba da bangajiya da kuma godiya ga wannan amsa kira da aka yi. Muna fatan kuma Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu a wasu shekaru masu zuwa in Allah ya yarda. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai sanarwa ta ƙarshe: ɗalibai waɗanda suka halarci daura, za a rufe daura ne ranar Asabat ƙarfe 9:30 a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga. Don haka kowa ta halarci wannan waje domin halartar taron da kuma karɓan shahada, waɗanda kuma suka samu nasara tare da karɓan ko dai kujerorinsu na aikin hajji ko na umara ko abin da ya samu.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.